Yau zan kawo muku ingancin musuluncin Hausawa tun kafin tawayen jihadi. Wannan bidiyo na farko ne, ku jira na biyu yana nan tafi. Kafin nan zan so don Allah ku min sharing da like da kuma comment, wanda shine zai nuna mana ƙarfin gwiwa wajen kawo tarihai namu na Hausawa. Shin ko kun san cewa tun kafin jihadi da shekara 400 Hausawa suna zuwa aikin haji? Tambayar da ake ta yi ita ce, kafin jihadi yaya ingancin musuluncin Hausawa yake? Da yawa ba san cewar kafin tawayen jihadi akwai wani lokaci da ake kiransa da suna Hausaland Islamic Golden Era ba. Wannan zamani mai suna Hausaland Islamic Golden Era wani zamani ne da aka yi shi da a kaso 80 cikin 100 na masarautun ƙasar Hausa gaba ɗaya musulmai ne. So kaga kenan dole zai kasance musulunci ya samu rinjaye ƙarfa a ƙasar Hausa kafin tawayen jihadi. Bari mu leƙa Zazzau. A Zazzau, Sarki Muhammadu Makau fitaccen malami ne da ya shahara a fannin ilimin addinin Islama. Ɗan titibirin malami Isiyaka Jatau. A Kano kuma Sarki Muhammadu Alwali fitaccen malami ne shi ma na addinin Musulunci. Idan muka leƙa jihar Katsina, Sarki Sultan Magajin Haladu, jikan Sarki Korau, ya shahara da ilimi. A Gobir kuma Sarki Muhammadu Yumfa ya rubuta Alƙur'ani da hannayensa masu albarka, wanda har yanzu ana da wannan bugun littafi a gidan tarihi. A Daura ma akwai Sarki Sultan Abdullahi Tsoho, wanda aka fi sani da Audu Tsoho, wanda ya shahara a haƙuri da bin tafarki na addinin Islama. Dukkanin waɗannan sarakuna suna gudanar da shugabancinsu ne bisa tsantsar ra'ayin aƙidar Islama. Ana zaune lafiya kuma addini ya fantsama ta ko'ina lunguna da saƙo a ƙasar Hausa. Idan ba ku sani ba, a wancan lokacin Katsina ta tumbatsa a fannin ilimin Islama, wanda sai ta kasance ta biyu bayan Tumbuktu. Katsina ta kasance ta biyu mafi shahara a fannin addinin Islama a yammacin Afirka. To, bari mu garzayo kuma zuwa hanyoyin zuwan musulunci ƙasar Hausa. Da yawa ana faɗa cewa hanyoyin da musulunci ya shigo ƙasar Hausa sun haɗa da ta hannun Larabawa masu zuwa fatauci. Amma akwai wata hanya da ba cika ambatanta ba. Wannan hanyar ita ce musulunci ya samu shahara da tumbatsa a ƙasar Hausa ne ta hannun Hausawa waɗanda suke tun kafin zuwan musuluncin su suna tafiya can ƙasashen Larabawa domin yin fatauci na kasuwancin yau da kullum da suka saba yi. Hausawan wannan zamani da suka tafi fatauci ƙasashen Larabawa, irin su ƙasashen baƙaƙen Larabawa kamar su Mali da su nan Sudan da waye da sai sauran su Egypt. To duka Hausawa sun fantsama a wannan gurare sakamakon yawan mu'amalarsu da jama'a da kuma iya mu'amalantar al'umma da suka yi, har suka karɓi addinin musulunci suka shigo da shi ƙasar Hausa. Kuma waɗannan Hausawa Wangarawa da kuka ji ana faɗa sun samo asali ne daga rushewar daular Mali. Abin da yasa ake kiransu Wangarawa, zamantakewarsu da suka yi a can gurin Mali cikin ƙasashen Larabawa da kuma ƙasashen baƙaƙen Larabawa irin su Sudan da Mali ɗin da dai sauransu, shine dalilin da yasa a wannan lokacin suka zama tamkar suka yanayin zamantakewa ya mashe su kamar mutanen gurin. Ta yadda idan kuka duba kamar misali ga Hausawa da suke Sudan, mafi yawan Hausawa da suke a Sudan, in kuka dube su za ku ga cewar sun rikida sun zama tamkar Larabawan Sudan ɗin. Sakamakon me? Yanayin zamantakewa ta sa sun rikida sun juye sun zama kamar al'adarsu da kuma yanayin zamantakewa tasu ta zama kamar ta mutanen can. So su waɗannan Hausawa Wangarawa, barowarsu nan ƙasar Mali shine dalilin da ya sa har a suka gangaro, wasu suka tsaya a Sudan, wasu kuma suka taho Ghana ne, wasu waye ne suka babbazu dai, wasu suka tsaya a Najeriya, wasu Nijar da dai sauransu. Mafi shahara shine waɗannan Wangarawa su suka baza suka kawo musulunci mai ƙarfi ƙasar Hausa, kuma tarihi ya tabbatar da cewar Hausawa ne su ma tsantsa waɗanda suka bar nan ƙasar Hausa suka tafi nan yankunan domin fatauci, suka tafi waɗannan ƙasashen domin yin fatauci. So zama da ya kama su a nan bayan rugujewar waccan daula ta Mali, sai suka tarkato ina su ina su, dama suna da asali, suka taho suka zo ƙasar Hausa. Zuwan su ƙasar Hausa ne yasa har ma har suka samu suka ƙara baza komarsu a fagen yaɗa addinin Islam. Kada ku manta, waɗannan Hausawa su ne ake kiransu da suna Wangarawa. Waɗannan Hausawa su ne ake kiransu da suna Wangarawa. Farfesa Bunza ya bayyana cewa babu wanda zai iya kimanta lokacin da musulunci ya shigo ƙasar Hausa, sai dai kawai a yi kintace. Musulunci dai ya fi shekara 1000 yana shige lungu da saƙo a ƙasar Hausa, har ma sai da ya kasance a fadar sarakunan ƙasar Hausa akwai wakilan musulmai, ma'ana akwai wakilan musulunci tun kafin su sarakunan su karɓa addinin Islama. Ga misali, kafin Sarki Muhammadu Korau ya zama sarkin musulmi na farko a Katsina, tuntuni akwai alƙalai a fadar Sarki Sanau. Wannan ya faru fiye da shekara 700 da suka wuce. Sannan akwai abubuwan da nake so zan wayar da kan matasanmu a nan shine, Ina ƙara jaddada muku, dukkan wanda yake son ya fara gwagwarmaya ta Hausa, dukkan wanda yake son ya fara gwagwarmaya ta Hausa, to ya min DM. Akwai group da mun ka buɗe, muna so za mu koya wa 'yan uwanmu Hausawa yadda za su yi video editing da kuma yadda za su kafe kyamara su yi magana cikin ƙarfin gwiwa tare da kawo hujjoji. Kuma za mu kafa kwamiti kwamiti, kafin ka saki bidiyo sai ka turo mun tantance, saboda mutanen da suke bin mu da sharri suna da yawa. Saboda kar ka zo ka kawo abin da zai taɓa mutuncin wani, har ma a zo a ce za a yi hayya hayya. Dama kun san a kula suke da mu yawa. Wannan shine, Allah ya samu dace. Na gode.